Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan su ne sababbin motoci na security, Kano State Neighborhood Watch Corps, ma'ana kamar security na cikin gida wanda mai girma gwamna ya samarwa waɗannan sababbin security da aka yi creating, suka fara shigowa wannan gida na Government House, inda za a yi assembly ɗinsu kuma a raba su ga wa'innan securities da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kirkire su, kuma yanzu haka suke under training, wanda kuma sun kusa fitowa. Wannan wani kaso ne na motocin da za a basu, inda suka fara isowa nan fadar gwamnatin jihar Kano. Alhamdulillah, kun ga ga sunan wayannan motoci, kuma tuni an yi parking ɗinsu. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan fara kawowa suka yi, a ma'ana ragowar suna hanya, duk a ƙoƙarin mai girma gwamna na ɗabbaka tsaro da samar da tsaro a jihar Kano, kawo ƙarshen faɗan daba, ƙwacen waya da sauran duka ayyuka na sauran ainihin ayyukan masha'a da wasu daga cikin makiya jihar Kano suke ba da gudunmawa wajen ɗabbakar da ɗabbakarsu ko faruwarsu a jihar Kano. So alhamdulillah, mai girma gwamna kullum yana tunani, yana hango me zai a yi a kawo ƙarshen wa'innan abubuwa a jihar Kano. Wa'innan security da aka ɗiba, kamar yadda kuke gani, ga motocinsu sun fara zuwa kamar yadda na gaya muku, wanda ake kira da Kano State Neighborhood Watch Corps. Ga sunan 2025, mai girman gwamna ya samar musu sababbin motoci Hilux na aiki kamar yadda kuke gani, sababbin motoci na Hilux domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata a jihar Kano. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan kaso na farko ne na motocin, inda still suna kan hanya, don akalla wayannan motoci sun kai guda 30. Kuma gashi yanzu haka suna nan fadar gwamnatin jihar Kano bisa umarni da kulawar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai, alhamdulillah.